Gwamnatin Rasha ta bayyana cewa tana sa ido yadda ya kamata kan barazanar Amurka na yiwuwar kai harin soji Najeriya, kamar yadda mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Maria Zakharova ta tabbatar a ranar Juma'a. A yayin taron manema labarai a Moscow, Zakharova ta ce Rasha tana kira ga Washington da sauran ɓangarorin da abin ya shafa da su bi doka da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa wajen magance kowace irin matsala. Rahotannin sun nuna cewa a ranar 1 ga watan Nuwamba, Shugaban Amurka Donald Trump ya umarci Pentagon da ta tsara matakan soja da za a iya ɗauka a Najeriya don kare al'ummar Kiristoci waɗanda ya yi zargin cewa ƙungiyoyin ta'addanci na hallaka su.
DW Hausa Hausa Hausa.